Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa. Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa.
To, salamu alaikum Hajiya. To yanzu a matsayinki na 'yar uwa mace, a ganinki me yake janyo mace-macen aure, sannan kuma yaya matan da suka samu kansu bayan aure ya mutu suna zaman bayan babu aure, ya suke samun rayuwa?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Gaskiya magana da kai mun ta tambayoyi, duk ƴan uwana mata suna cikin ta, ni ma ina cikin ta. Majority dai abin da yake kawo matsalolin zamantakewar rashin aure da son zuciya ne, wasu daga maza, wasu kuma ga mu mata. Wata Allah yana jarabarta, ba ta da laifin komai, daga ɓangaren mijinta ne take samun matsala ko ƴan uwan miji. Wata kuma son zuciyarta ne, miji ba abin da yake mata na zaman lafiya dai yana mata na kulawa na haƙƙi na aure, ba abin da baya mata, amma son zuciyarta da yawan hange-hange yana kawo mana wannan matsalolin gaskiya. Musamman yanzu kamar mata da kake cewa suna samun matsalar mutuwar aure a gidajensu, in suka mutu ya zo gida ka dawo gida, to duk fa macen da ta san in aurenta zai mutu ta dawo gida, da ta san me zaman gida, to wallahi gwara ta rufa wa kanta asiri ce zaman gidan miji. Zaman gidan miji sutura ne, musamman in kana da 'ya'yanka, saboda zaman gida ba shi da daɗi ko kaɗan, ba shi da alfarma kuma ba shi da daɗi. Ba za ka taɓa sanin zaman gida ba shi da daɗi ba sai Allah ya jarrabe ka da shi. Wanda yake ya isa, to a lokacin wanda kake ganin ka isa a gurinsa baka isa ba. Wanda yake ganin darajarka a ranar zai daina ganin darajarka. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba, duk matsayinsa, wanda ma bai isa izo itaka ka ba, to a ranar ya samu alfarmar da zai zo ya taka ka. Tunda wannan matsalolin yanzu su mata suke fuskanta, zaka ga mata duk sun burkice, wasu sun bar gidan iyayensu. Majority da zaka ji an ce mace yarinya ta tafi ta kama gida tana zaune da ƙuruciyarta, ta bar iyayenta, to an riga an zo an yi zaman wata ɗaya biyu an fara gwagwarmayar doki in doka zage in zaga, to sai ta bore ta bar iyayenta. To amma har ga Allah duk laifin na iyayenmu ne da kuma ƴan uwa da son zuciya da imana yawa. Musamman baka tambaye ni ba, ko kawai na ɗora in ci gaba da maka.
Ba za mu gyara kake da
Kaga na ɗaya, yanzu mace in aurenta ya mutu ta zo gidan iyayenta, wata ba ta so ta dawo gidansu. Inda za a yi mata alfarma a neman mata haƙƙinta gurin miji, ta tafi ta samu abin da za ta yi ta zauna ta riƙe 'ya'yanta, sai ka ji an ce maza maza fito, maza maza fito, ai menene kin zubar da mutuncinki, kina fito wannan kuma in kika zo a gidanku ba mai kallon ki da abinci, ba mai kallon ki da ruwa, da ruwan da zaki wanka ko ruwan da zaki sha ko magani, wallahi ba mai kula ta, sai dai ko ta fita ta tafi nema, ko ta bi ta hanyar arziki, ko ta bi ta hanyar tsiya. Wallahi oho, ƴan uwanta karkari dai su dama ko ta bi hanyar arziki ko bata bi hanyar arziki ba, sunanta yar iska a wurin su. Ta riga ta canza wannan sunan gaba ɗaya, ta tashi daga mutuniyar kirki. Majority ƴan uwanta wannan sunan za su yi mata. Musamman zaman gida, zaka zo ka ga ƴaƴan ƴan uwanka ne wanda ka goya su ka more su, kai a da wanka ne yake cin ubanka, yake ci maka mutunci, in baka yi daidai ba ya koya maka. Amma sai ka ga yau ya zo ya haifi ɗan da kai tun kana gida kake renon shi, amma yau in aurenka ya mutu ka dawo gidan nan, to wannan ka shi zai ba wa ɗan da ɗan ƴansa ma za su dinga zama abokin gabanka da zagi da cin mutunci. Wallahi in ina gaya maka irin matsalolin zamantakewar gida, ni dai macen da ta fito daga gidan mijinta ba, in mijinta yana ci da ita ko, wallahi ta rufa kanta asiri su zauna lafiya, kar ta sake ta jawo kanta zaman gida. Zaman gida ba daɗi, zaman gida yana janyo hawan jini, ciwowuka na ƙwaƙwalwa. Na rantse da Allah duk zaman gida shi yake janyo wa mace.
Kina nufin mace ta haƙuri ko da babu kuɗi sosai?
Ta rufa wa kanta asiri. To ai dama yanzu zamantakewar da ake ciki ai rufa wa juna asiri ne. Ai in dai ba ai albishirinka, in kai ɗan kasuwa ne sai dai ka yi haƙuri, in kai ma'aikacin gwamnati ne ƙarami zuwa daidai sai dai ka yi haƙuri. Duk Ƙananan sana'o'i da ka sani na rayuwa, ai in ka ji mijinka ka ce to sai dai in ya fito a maƙudan harkar da za ka ce ko ɗan siyasa ne waɗanda suke ci da rudum da duk irin wa'annan wanda ka san dama su harkar su dama ta wuce zarra. Amma in dai a ƙa'idar musulunci za ka yi sabgarka, to na rantse da Allah sai dai ka gode wa Allah yanda ika kakkare na masa. Amma in ba haka ba,
To yanzu a ganin ki Hajiya, kamar yadda na fara tambaya daga farko, me yake janyo auren ma ya mutu?
eh,
Auren mace-macen aure, me ya janyo mace-macen aure a cikin Hausawa?
san zuciya.
Son zuciya kamar ya? Kin ga ai son zuciya yana da faɗi. Misali son zuciya daga ɓangaren matan ko daga ɓangaren iyayen ko daga ɓangaren mazan.
Duka ya haɗu. Na gaya maka na farko akwai na mace, akwai na namiji, akwai kuma na ƴan uwa. Za ka zo ka samu miji bai rage wa macen shi ba, ci da sha, sutura zai mata. Aƙalla wani Allah ya bashi dama a shekara yi wa matar shi sutura sau ɗaya, wani sau biyu, wani sau uku. Amma fitinan matanmu, abin da yake cutar mu yanzu, hange. Hange. Kina da mijinki, kin san albashinsa dududu in yayi da yawa yana cin 200,000. Sai ki dinga ɗauko wa mijinki buƙatar da waccan ƙawarki tana yin mijinta, shi baki san me ike yi ba, me ike yi, fataucin da ike menene, sai ki ce ke buƙatar miliyan 1 da yake mata. To so kike mijinki ya zama ɓarawo shi ma? Ko kuma ya je ya canja hanya saboda ke buƙanta ya faranta miki? Na biyu, anko. Ankon nan majority yana kawo masifofi akan aure na gidanku. Ai ƙawaye na ne, mun yi makaranta da su, ai tana ganin mutunci na, ai ina duk irin wannan masifin su ma suna janyo mana masifu gurguzar rayuwar aure. Wa'annan ba musamman, ai wallahi ta cancanta in mata, ta cancanta mijinki ba shi da shi, sai aka ce aure an mai da shi farilla, anko ya zo a Kur'ani farilla ne, in mijinki bai miki ba sai ki ɗauke shi. To fa ta in bai mata ba wallahi shikenan, uwarta ce ma zaka ta zo, ai baka da mutunci, ai ko wance ta cancanta ai mata, ai wallahi ko kaza ne ya cancanci wance ai mata kaza inda ka san mutunci. Duk irin wa'annan abubuwan na rantse da Allah shine zaka ga mata wallahi zaka ga shi yake kawo rugujewar aure.
Yanzu Hajiya, anko yana janyo mutuwar aure?
Sosai. Wallahi wasu fa mahaukatan a shekara fa sai ai anko 5 6. Kuma yanzu anko a wannan zamanin daga 20,000 10,000. To dan Allah waye babanka? Ko babanka ne kuke tare da shi zai juri maka wannan rayuwar? Ko ita uwa da ta haife ka ta dinga yi maka ma in tana son zaman lafiyarka a gidan auren?
To in na fahimce ki Hajiya, kamar kina cewa akwai kamar rashin tausayawa daga ɓangaren mata zuwa ga mazajensu.
Sosai, ya fi yawa.
Kuma ga matsalar rayuwa da su mazaje su ne masu nemowa.
Wallahi shi ya fi yawa.
Yawwa. To sannan to in na faɗaɗa tambayan nan mata 'ya'ya kafin mata jikoki.
Eh.
A ganin ki Hajiya, me yake janyo kenan mazan Hausawa kuma suke ƙara aure?
To shi kuma namijin Bahaushiya yana ƙara aure ne, ai shi aure sunna ce ta Annabi, kuma ba haramun ba ne ba. Kuma duk ɗa namiji wanda yake da hankali yake da tunani a matsayinsa na ɗa namiji, in ya ji labarin ya ga yanda in ya fito a wannan zamanin namu, ya fito yanzu ya ga makarantunmu na gwamnati na mata na 'yan mata, yau in ya je makarantar zawarawa ya ga irin wa'annan ta zawarawa ce, in ya ga yanda ake cakuɗe, in dai Allah ya baka abin da zaka iya ci da mata uku ko huɗu, wallahi kamar mace kina gidan miji, ke mai haska wa ɗa namiji ne ki ce rufa wa mata asiri, shigo da biyu, ban san ta inda zan dace ba a rayuwa. Wallahi wallahi ni gan nake yanzu mace ta ci burin ta ce mijinta ita kaɗai take riƙe da shi, wallahi wawanci ne. Kaga in babu ciwo ko akwai mutuwa, akwai mutuwa da take zo miki afujajen kin gama cin burin rayuwarki ta duniya zaki ɗora ki mutu. Miji bai saba rayuwa da mace ba, ke kaɗai isa ne wallahi kafin ya sami yanda zai samu setting ɗin rayuwar shi, wallahi sai kin ga duk rayuwar ƴaƴanki ta samu canji. Wannan ma ba taimako ba ne inda wata a kusa. Na biyu akwai rashin lafiya, ke ce sarkin rashin lafiya, kina da saurin laulayi. Kullum mijinki kina ba shi damar kenan ya koma waje, in kina da rashin lafiya zai iya barin ki da ƴan uwanki, ba shi kenan ba ya bar miki abin da kike so, shi kuma ya samu wata a waje ya dinga rage rayuwarsa. Duk irin wannan mata ba kwa ganewa. Ko kuma menene matsalar mu da muke samu yanzu? Misali a matsayin ma aure, ke kin haifi ƴaƴanki mata, ke me isa ba kya so a kawo miki wata, kuma ke kina son ƴarki ta tafi gidan wata, in kin ga ya miki sai ta shiga dole. Ko a matsayin tausayi fa, a matsayin fa mace fa aka sani fa da tausayi ba namiji ba, ko da mai imani. Kuma yau a wannan rayuwar ta duniya in baki tausaya wa ƴar uwarki mace ba, duk duniya wai in kika samu menene rayuwarki? Sai kin gama cin burinki Allah ya fufta ke. Saboda haka ita mace Akwai abubuwa da yawa da take samun taimako in kika haihu, wallahi in kina da kishiya taimakon ki ne. Akwai lokacin da mace take da buƙatar ta huta, wallahi Allah in mijinta yana da dama ije i samu wata ya je i rayuwa da ita. Ke kanki jin daɗi ne in dai kina da kishiya. In kuka daidaita rayuwarku, za ki ga kuna ba wa rayuwarku irin satuttuka. Ke ce mai taimakawa miji ta ɓangaren kula da yau kaza. Ai akwai matan da zaka ga sun ɗauke wa miji, na yadda ka dinga kwana, na ba mata ta kwana kaza, kishiya ta kaza, amma ni zan dinga kula da girkin ka. Kawai yau in ka zo na san girkin ka ni ce kaza, ita kuma ita ce ta ɓangaren kaza ta kula ka. Duk fa ana yi wa kai maslaha don a zauna a rayuwa. Kuma auren nan an ce sunna ne, Allah ne fa kaɗai baya son kishiya. To me zai kawo mace ta shiga hurumin Ubangiji? Tunda ni duk macen da ta ce ba ta son kishiya kamar ta shiga hurumin Ubangiji ne. Allah muka yadda ba a yi mai kishiya da manzansa sallallahu alaihi wasallama, daga Allah yanda muka yadda da shi sai manzansa shi kaɗai. To su ne ba za a yi masa kishiya ba. To in dai mace ko ta ce ba za a yi mata kishiya ba, kamar ta shiga hurumin Ubangiji ne. To saboda haka yana da kyau mata mu dinga fahimta, aure rufin asiri ne, aure gyara ne. Ke mace akwai lokacin da ma kina da buƙatar wallahi Allah ki ban mijinki ya samu damar da zai je ya warwasa. Lokacin da ya dawo gare ki, ƙauna ce za ta samu fiye da yadda ba kya tunani. Amma kawai ke kullum kina maƙale, kuma ga kike kin fi kowa matsala. Miji kin rena shi, baki san darajar ki kai mai abinci ba, baki san darajar ruwan wankan shi ba, baki san kawai kin haɗa shi da 'ya'ya. Su kuma mazan da yake duk da laifin su a matsayinka na namiji shikenan. Ai an ji an ce a sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taya matan shi, to ai ba da ita kuke tayawa juna ba. Sai dai ta ce in ka dawo ni na fita dan Allah wance ga abincin ka nan, ko in sun dora yaran nan yar taliya ce na ce su iban maka, sai ka ce wani almajiri. To ka daga kai kai saboda zaman lafiya. Duk irin waɗannan matsalolin da suke, duk namiji shi ma da laifinsa. Saboda ya auri ƴar gwal, ya auri babanta mai shi ne baya so ya ƙara mata, sai dai ya kwammace a waje can ita zuba ƙarya. Ko rayuwa ba za ta taho mana daidai ba.
Amma Hajiya, wata tambayar shine wasu mazan zaki ga suna halin ƙaƙa na kayi.
Eh.
Tunda an ce ai shi auren inda hali ya kamata a yi shi sai da halin yin auren ko da halin riƙe auren.
Eh.
To amma zaki ga wasu mazan a iya yadda ke kallon rayuwarsu ta zahiri, zaki ga ƙarma ƙarma suke da ƙyar da siɗin goshi za su iya ƙara auren. Har wasu suke tuhumar cewa wannan yana cikin abin da yake ƙara janyo mana matsalolin zamantakewa. To ke a ganin ki me yasa mutumin da da ƙyar yake riƙe iyalinsa amma kuma ya ƙuƙuta ya ƙara yin wato ainihin wani abu za a iya ganin kamar rigima ce ma ya ƙara auro wata matar, alhalin kuma da ƙyar yake rayuwa?
Ya fi ƙarfinsa.
Me yasa zai misali wani sirri ne a ɓoye wanda mu wataƙila mu ƴan kallo, tunda an ce shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa zuba, kai da kake kallo kana zargin sa da ya ƙara aure ba iya riƙe iyalinsa, me ya janyo za a ƙara aure alhalin kuma da ƙyar yake rayuwa shi da wannan iyalan?
Wace fitina ce? Inda yake masa. Gaskiya wannan ɓangaren ta ɓangaren maza akwai rigima. Saboda ni dai a matsayina na namiji in ni ne har na san ba ni da shi, da a zo a dinga haifar 'ya'yan da za su zamanto ana zaluntar su, ba a ba su ci ba, ba a ba su sha ba, ba a ba su sutura ba, ba ilimi. Ummul aba'isa ilimi, ɗanka izo ya taso a matsayin shi ba tumakai ba, shi ba akuyoyi ba. To kaga ka zalunce shi, a ranar lahira kuna da hisabi. To ya kamata namiji in mai son wannan ne, ya dinga dubawa ya ga rayuwarsa. In yana da daidai rayuwarsa, matarsa ɗaya, to ya duba ya ga wace rayuwa ce ta ga mace ta cancanci tana son shi. Ai akwai namijin da ba shi da shi, amma saboda yana da rayuwa mai kyau, lafazi, tsarin shigarsa, tsafta, yanayin addininsa, zaka ga wata tana da ra'ayin ta ce tana son shi. To ita kuma akwai tana da dama da za ta rufa muku asiri. Auri wata ku zo ku zauna. Irin wa'annan wallahi in zaka aure ta, ita ba ma haihuwar take buƙata ba, dan ta rufa wa kanta asiri ne. Allah ya rufa mata asiri, ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, za ta iya ɗaukar nauyin ku ma ku mazan duk inda ana aure. To irin wa'annan auro su sai ku zauna su rufa muku asiri, ba sai ka haihu ba.
Amma Hajiya, tambaya nan da ke baya.
Eh.
Yanzu a ganin ki mutum da gangan zai so ya sa iyalansa a wahala, misali ya san yanzu ma wahala yake fama da shi da iyalansa, kuma zai iya duk da yana cikin wannan wahala amma ya rufe ido ya ƙara kwakwaso wata wahala ya ƙaro mata, yana son dan saboda kawai son ƙara aure ya ƙaro wata matar ba tare da la'akari da zai jefa 'ya'yansa na yanzu wahala da kuma 'ya'yansa nan gaba wahala ba. A ganin ki babu wani sirri ɓoyayye wanda shi Wato su mazan ba sa faɗa ko kuma su ma matan ba sa faɗa ya janyo ake wannan ƙarin auren nan, ƙarin aure irin na rigima.
A gaskiya ai babba abu ne ma babba. Wallahi akwai babba, shi namiji ka fahimta yana shiga cikin masifa ne a gidan shi. Wani kuma Allah ya jarrabe shi da bakinsa irin mara surutun nan ne, ba zai iya faɗin halin da yake ciki ba. Zai bari mace ta dankara shi da ƙasa tana ƙwala shi. To shi fa wannan a karma yana samun wani abokinsa sai ya ce ka daure ka yi man a haka. Ai Allah ne yake rufe asiri. To a wannan yanayin namiji yake samun tsintar kanshi a wannan masifa. Tunda namiji yanzu a matsayin wallahi maza suna tsintar kansu a masifa. Allah akwai matan da ko in kaga abin da suke wa mazan su ko wallahi tun a duniya sai ka tabbatar ka ware musu gidajensu a lahira. To wannan yana sa ɗa namiji iji zafi, iji ciwo, in yana da aboki yana gaya mai zai iya bashi shawara. Amma har ga Allah in dai ni dai namiji ya ga wannan masifar da yake ciki, to da ta zame mai illa, to ni ina ganin kar ya aikata wannan. Gaskiya ina ganin kar ya aikata wannan. Ya yi haƙuri, i dinga gaya wa Allah, in ta gidan ce fita ta tafi alkhairi, i durfafi addu'a ya gaya wa Ubangiji, tunda fitar wata ai alkhairi ce a gurin wani ɗa namijin. Ci gaba ce. Don wata da ta zame maka sanadin ɓata zuri'arka, ba tarbiyyar 'ya'yanka, cin amanarka, rayuwarka ba ci gaba, wallahi rabuwa da ita ko wallahi alkhairi ne. Wani kuma namijin in ya rabu da matarsa ta gari, shi ne yake zaluntar ta, ya sake ya biye wa son zuciyar aure, to zaka ga shi kuma ya faɗa cikin masifa. Amma har ga Allah an kaga namiji yayi ƙuƙutu yayi ƙarin aure irin wannan na zafi da wahala, wallahi shi ya san wahala da yake sha a gurin matar shi. Tunda akwai namijin da sunan shi hoti ho, bayan cin amanar rayuwa da ake mai ta aure, wallahi bai isa ba. A gurin ƴan uwanta, a gurin shi, ƴan uwansa da iyayensa, kaf ba shi da mutunci, ba shi da kima. Akwai matar da wallahi in ta raina mijinta don ta ambaci uwarsa so kaza ta zage ta a gaban shi ba komai ba ne, kuma an fi ƙarfin shi, kuma sai dai in shiru. To kaga wannan dan ya ƙara aure sai dai a mai uzuri a ce Allah ya kawo mai ɗauki da tallafi, ba laifinsa ba ne. Kuma Allah ka san shi yana duba niyyarka sai kaga ya tsare maka gata. Ni dai a yanda nake gani.
To amma in na fahimce ki, kina ganin yanzu a ce mutum ba zai iya haƙuri, kamar namiji ba zai iya haƙuri da kamar
Eh. Allah.
rashin ko girmamawa ko kuma rashin ja a jiki da matarsa za ta yi masa, da rashin yi masa maganganu masu wato ainihin nuna soyayya da ja a jika.
Eh.
Kina ganin cewa misali mutum ba zai iya jure waɗannan abun ya haƙura ya bari ko da akwai waɗannan rashin maganganu masu daɗi da rashin kulawa daga wurin matarsa, ba zai iya haƙuri ya daure su ko mun cutar da shi da suke zauna har sai sanda ya samu kuɗi face-face sannan ya aure ba?
Ya ƙarata a haka kenan. Aba, to ai shi auren ma abin nan Ubangiji ne, duk lamarin na Ubangiji ne, har in kaga Allah ya bashi ikon yayi yana cikin wannan halin, ai Allah ne yake so ya fitar da shi. Ta ya za a yi a ce kullum kai ne ka zo gida, matarka ta ƙare maka zagi, ta ƙare wa ƴan uwanka da iyayenka, ta ce maka ɗan talaka, ta ce maka matsiyaci, ka kawo mata ta rena, ta yi maka wulli da shi. To dan Allah duk iya haƙurinka in dai ka samu matar da ta kula ka, in dai ba kai ne sarkin baƙin jini ba, har ka samu wadda ta wage maka baki, ta ji ra'ayinka, to ai kai ma ka san ashe kana da rabon farin ciki. Sai ka ce ba za ka ba, sai kai ta zaman jiran sai lokacin da mutuwarka ta ƙare, in kuma ka mutu ba ciwon paralysis ya kama ka, shine rayuwarka za ta yi daidai.
To sannan to tambaya ta gaba
Mm. Eh.
shine,
Mm.
wasu wannan abin da kika faɗa, wasu a gidajensu ba sa samun irin wannan kamar zagi, kamar abu ne a zahiri wanda ba fiye ganin sa a wasu a mafi yawan abin da yake zahiri ba.
Mm. Eh.
Amma za ki ga duk da haka a fuska da aka ce labarin zuciya tambayi fuska, wasu za ki gani ko a fuskar za ki gane akwai wani abu da wataƙila zagi tun da ya yi gaba-gaba a zahiri sosai, amma wasu za ki gane akwai abin da kamar ya fi zagi ma, amma ki rasa menene, amma ba sa faɗarsa, ko kuma in ce ba a jin sa ba a ganin sa, amma a fuskarsa da mu'amalar da ke iya tsinkaya a zahiri za ki gane akwai wasu abubuwa da suke kama da sun fi zagi. Wataƙila zagi wani abu ne kamar yake tallata rashin girmamawa da rashin mutunci mace ya kai, amma akwai abin da kuma ya fi zagi amma ba a fito da shi.
Tarbiyya. Mm. Sosai.
To kamar misali menene ke ganin, saboda akwai wanda da gaske Za ki ga ya ƙara auren ko kuma ko bai ƙara auren, za ki ga gidan nasa wani irin yanayi ake ciki, za ki ga kamar da shi da banza duk uwarsu ɗaya, kuma ba ce ma ba zagin sa ake ba, zagin wani nasa ake ba, amma za ki gane bai da kimar komai a hannun matarsa. To yanzu misali a irin wannan, menene a matsayin ki na mace kike gani yake janyowa mutum ba irin wannan zagin ba ne, ba zagin wani nasa ake ba, zagin sa ake ba, amma kuma ya taƙarƙare ya je ya ƙara aure?
Eh, akwai abin da ya fi zagi. Yau da gobe akwai namiji mai haƙuri da ba a mai ya fi zagi. Misali kai ne yanzu fa a matsayin wannan yanayin na rayuwar nan da ake ciki. Ka tashi ka tafi nema, ko ɗan kasuwa ne kai ko ma'aikacin gwamnati ne, albashin nan ka san yadda kuke. Wani lokacin za a ce sanda za a ba ku ma lokacin ya wuce. Duk dai abu ne a lissafa a ƙididdige. Kai kuma kana nan kana ta ƙoƙarin ka wai kai ka rufa wa matarka asiri ka faranta mata. To wallahi wata in ka kawo mata abin da kake da shi, wallahi saboda ba shi take so ba kuma ba irin shi take samu, take ganin ƴan uwanta ko a gidansa akwai irin ta, ƴan uwanta ane musu su kuma ƴan ƙarya ne, to fa ita ba za ta ɗauke ka a matsayin mijina wannan abin da Allah ya bashi kenan ba in gode. To fa wallahi sai ta ɗauke ka da kai da, to ai wannan yafi komai namiji ciwo. A wannan dai zamanin yanzu a ce ka fita tun safe ka tafi da ƙyar ka samu abin da za a zo a ci cikin lafiya da kwanciyar hankali, a ce maka dan kaza, ai to ai akwai abubuwan da mata muke ɗora wa kanmu farilla shi ne kuma ba farilla ba ne. Kamar sallah, wallahi yanzu kaga wannan yanayin da muke towa na lokacin sallah, yanzu wata macen wallahi cin mutuncin da za ta yi wa miji akan ɗan ragon nan ko, to wallahi wata haka zai je ya kukuta ya ciyo bashi yi wa tanda, to wallahi in ya kawo mata ba sai dai a zubar da nama, ai asarar shi. To kana gaya min in ba so ake namiji ya fashe ba ya tsiyaye, to ya kake so ya yi? Dan haƙurin shi dole ya fashe. Dole zuciyar namiji, kana ganin ɗa namiji akwai wanda kana ganin fuskar shi, kana kallon shi zaka san yana cikin yanayin masifa, yana ciki. To ai dama zagi ta bakin ka ne, rashin tarbiyya ne da sirrin nuna wa mace hanyar dama ta fito daga gidan da ba nan ba ne ba, tunda akwai, to ai akwai kuma zagin da kana zaune da ɗanka za a yi wa zagin da kai ake so a zaga ɗin, amma sai a yi wa ɗanka da iyayenka, shi ma fa yana da ciwo. Ai iyayenka za a yi wa, sai a samu ɗanka a ce masa zagin za a danno da mahaifiyarka za a haɗa zagin, kai ka san da su ake. To duk irin wannan ai dole mutum inda yana da tunani dole ya ji ba daɗi a rayuwar shi. To duk irin wa'annan abubuwan sun yi yawa, suna damun mutane, kuma dole su yi wa mutane ciwo wallahi.
To kuma ta ɓangaren kamar misali a matsayin ki na mace, me yasa kike ganin su kuma mata ba sa son a yi mijinsu ya auri wata mace?
Eh. Eh, saboda mugun hassada da baƙin ciki. Ita ai ita kaɗai ce, ita musamman mace in ta taso ka san a rayuwarta ta taso ƴan uwanta da danginta ɗaya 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 ne, ba wasu masu wadata, duk a cikin wahala ake tashi rayuwar. To amma saboda ta samu mai wadata ai ya fi a ciki, to ai bari ta take burki daga ita sai ƴan uwanta, shi ƴan uwansa ma sun zama sori, kuma a haka ake rayuwa. Shi ya yarda ibi haka saboda shi kuma shi zuciyarsa ta mutu saboda son mace. Tunda duk namijin da ai ba a ce kar ka so mace ba, amma duk namijin da zai fiye son kansa ya ƙi son Allah ya so mace da yawa, to ai ya fita daga cikin musulunci. Tunda ai duk abin da zaka so mace ka so fiye da Ubangiji, to in ka so Ubangiji to zaka so mace daidai gwargwado, ba za ka saba wa Allah ba. Amma muddin ka biye wa son zuciyar mace ya ninka, to insha Allah kai kuma sai ka saba wa Ubangiji. Yawanci mata ai ta ka gane uwarta ta tattaro ta daga garinsu ta dawo da ita cikin danginta, da haka ɗauko ƙaninta yayyanta, ita su kawai su kame gida. Ku ko dangin miji ma kuka zo ba ku da huf, saboda ai ku ba ku isa ba. Kuma a cikin dangin wataƙila kashi Allah ya duba tunda ka san shi Ubangiji ya bana yana ba wa mutum dama ne a cikin dangi. Yanzu a family ɗinku zai iya zawo mutum huɗu biyar idan kare su da rufin asiri. To amma ku ba za ku duba wannan ku gani ba, ku ce a'a ai dan ƴan uwanka ka taimaka musu ne, sai ka ɗauko wata gaba ɗaya ita ɗaya ita ce da danginta su ne mutanen kirki. Duk ana samun wannan matsalolin wallahi.
To ban sani ba, kin taɓa kina da misali kin ga wata matar da a ganin take wa miji abin da ba daidai ba, wanda kike ganin wannan mijin yana da hujjar da ko da ba shi da hali ko da da ƙarma ƙarma ne ya je ƙara aure?
Muna da su da yawa ma. Ni dan wallahi akwai wanda nake ma ba shi shawara, wallahi in ce ka taimaka ka ƙara aure, sai ya ce ai wance tsoronta nake ji, in zan ƙara aure sai ya iya zamantowa ta je ta lalata wa rayuwar 'yan mutane ƙwaƙwalwa. To duk saboda ba imani, ka gani? Ana samun irin wannan. Ya fi yawa ma wallahi, tunda matan yanzu sun zauna da kansu.
A ban gane ya zama ma'anar zama da kansu take.
To ai yanzu matan su suke da gidan. Ai namiji yanzu kawai aro ake bashi. Ai gidanta ne ita da 'ya'yanta da 'yan uwanta. Ai ko dangin miji da uwarsa ma ba gidanta ba ne. Dan in suka zo nan da nan za a kaɗa su da ɓacin rai da cin mutunci dan su bar gidan. Ai yanzu haka ake wannan rayuwa. Awo yanzu mace ta isa ta ce tana da wani ɗan uwanta ta ɗau ƙafa ta tafi tana da wani kwaramfa jama'a, ai ba ita bace. Ai wala sai dai ta je, sai dai ta fito a 'yar kallo. Ai sai dai 'yan uwan mata su ne yanzu da gida. Wallahi yanzu abin da ake fama kenan.
Kamar ya ne su ne da gida?
To ta kakka ne yanzu misali ya zo yanzu ke yanzu a matsayin ƙanwar miji ta zo ko yan miji ko uwan miji, bata isa ta zo gidan ɗan uwanta ba ko ta zauna, wallahi bata isa ba a wannan zamanin. Ai ita kaman ganin take ta zo ta rage mata wani quantity ne ko ta sa mata ido na rayuwa. To ai abin da yanzu ake fama kenan. Ai yanzu ba a alfahari da gidan ɗan uwa. Sai dai in na fito daga dangin mata sai in je in ci kashi na, ba ni da matsala. Ni ce mai mu ne masu gida. Baka ji ba me ake cewa ba gidanta? Shi ai miji yanzu sai dai a ci ai gidan mata ake faɗi. Ko abu kai za ta ce ke gidana ne kar ki ƙara zo mun, ko ɗan uwanki bai isa ba. In na ga dama yanzu zan iya cewa ya fita. Ai yanzu mata haka suke da wannan izzar a rayuwarsu.
In na fahimta, wannan yana daga cikin dalilan da yake sa mazajen wasu ke ƙara aure?
Eh, wanda Allah ya bashi dama yana yawan addu'a, tunda lamarin na addu'a ne. In kana yawan addu'a dama baka kwanta ba an danne ka baki ɗaya, to zaka ga ka samu yancin da zaka fita nan da nan Allah ya haɗa ka da tagari, ko kuma Allah ya haɗo ta da ita kuma daidai ita. Duk ana samu. Ko Allah ya haɗa ta da wadda za ta gyara ta, ta zamanto maka sanadiyin shiryar gidan gaba ɗaya da ita, ko kuma Allah ya haɗa ta da daidai ita, kai dai ta dinga kare maka yancin ka, tunda ita mace in tana son ɗa namiji ita take kare mai yanci a gurin macen da take wulaƙanta shi, ko uwar gida ko amarya. In dai kina son miji tsakani ga Allah, to ke kina ganin irin takun da uwar gida take wa miji ko amaryar da ya auro take wa mijinki, in kina da kishi zaki ce to baki yadda ba. To insha Allah ko zaki taka mata birki.
To a ganin mace-macen aure da yayi yawa, laifin wane ne yafi yawa?
Eh. Wallahi laifin maza ne da matan duka biyu, amma matan kamar sun fi yawa. Na fi ɗaukan matan, tunda ni abin da yasa nake ce maka mace ƙalilan ne na wallahi namiji yake yin wannan, amma yawanci tunda zaka ga ƙalilan in namiji ya yi son zuciya ya taɓa mace yana gamuwa da ibtila'i na rayuwa. In dai shi ya taka mace, zaka ga in mace ta taɓa shi zai tsinci kanshi a wulaƙantacce, komai rayuwarsa ta canja, ya zama abin tausayi. To shi ya taɓa matar shi ta yi haƙuri. Amma majority gaskiya mata ne, kullum renuwa da bai isa ba, kullum renuwa har ga Allah wannan yana sa sanadin mutuwar aure.
Banda rainuwa, menene kike ganin a ɓangaren mata shine abin da suke yi wanda yake janyo mace-macen aure?
Eh. Rashin kamun kai ma, ita ma yanzu fa akwai matan da fa suna da miji, wallahi da su da 'yan mata sunan su ɗaya. Ba fita sanin tana da miji fa in ta fita. Rayuwar da take yi a titi, wallahi bata san tana da darajar ɗa namiji ba. Wannan ma illa ce, ai fa mace tana kai kanta inda Allah bai kai ta ba ne. Shi isa ake ta samun matsala. Ni amma duk laifin namiji ta ɓangare ɗaya shi yake fara janyo kanshi. Matarka in kaga ta fiye mugun wayewa, daune zaunar da ita ka nuna mata ba wayewa bace a aure ta hauka. Ta musulunci ita ce wayewar sanin Allah da addininsa shine wayewa. Tunda har a yanzu mata abin da yake kawo mana matsala, wai sai ka ga mace wai kin yi aure wai shikenan kuma rayuwarki ƙawaye 'yan duniya gyale babu mayafi a kafaɗa, gidan biki, event event, yawon aje a girgiza, dinga ɗora matarka ana posting ɗinta kana kallo. To me zai janyo? Kai ko in kana da iyaye daga gidan tarbiyya ka fito, ta ya za a yi ka bar wannan yana tafiya? Ko in kai baka san kanka ba, iyayenka sai sun taka maka birki.
In dai kana da iyaye na gari. To wallahi wannan ma majority da yawan abokai, mace ta yi aure bata san darajar miji ba, wai ki dinga abokai abokai abokai, ƙawaye ƙawaye na 'yan iska, ba dole aure ya mutu ba. In dai ba namijin dama ga yanda Allah ya mai da shi nan ba, sai addu'a. Wa'annan ma suna kawowa wallahi, manya-manyan ne ma wa'annan.
A ganin ki me mata za su gyara ko kuma su daina ya zamanto ya rage janyo mace-macen aure?
Eh, gaskiya mace ita in tana so ta zauna zaman aure, ita take gyara wa kanta rayuwar zaman aure, kuma ta zauna cikin rufin asiri. Kullum a dinga mata kallon can da ki waccan tana mallaka ta asiri da bokaye, an san ita ce, ke kuma za a dinga yawan faɗin mallaka saboda mijin soyayyar da ike miki, san da ike miki, saboda akwai harkar aure in kuka shigo da tsakani ga Allah, aure dan Allah, to zaka ga ana tafiyar da shi. Munafukan da suke so su ga wannan ba daidai ba ne, saboda masu yawon su jige su raba auren za su ga an ce musu lamarin nan Ubangiji ne. To a matsayin ki na mace, na san ina da miji, a matsayina ni kuma na mata, na san darajar Allah ya ɗora min aure a kaina, to zan kiyaye maka duk wani haƙƙinka, zan kare mutuncinka, zan duk wani abu da na sani na rayuwa ni kuma zan kiyaye shi. To wannan wallahi zai kawo zamantakewar aure na lafiya. Mace in za ki fita ki san a matsayin matar aure kike, ki yi shigar ki ta mutunci, ki kare kanki, ki kare mutuncinki. Ke ko a danginki ne kika ga wani mai son tsokanar ki da wasa na banza wanda ba mutunci ba, taka mai burki saboda darajar mijinki. Kina kishinki, ki zamanto mai kishin mijinki. Kishi ba wai na haukan a'a ba zai ƙara aure zan yi, kishi na kare mai haƙƙi, wanda ko ƙawaye ne suka zo gidanki, wallahi ki yadda ɗakin mijinki ba gurin shigarsa ba ne. Ɗakin mijinki duk abin da kika san mijinki yana amfani da shi, to duk ƙawar da kike so ba ko mecece ita wallahi ba za ta taɓa miki ba. To wannan soyayyar in kika ɗora wa kanki kika nuna wannan, to Allah zai kare ki, kuma Ubangiji zai kare mutuncinki, kuma shi ma miji zai ƙara soyayya a gare ki. Za ki ga kin zauna lafiya. In kika ga lamarin aurenki ya samu tangarɗa, to ƙarshen shi ne izo akwai cutar da za a yi miki, Allah ya ga da ta zame miki illa gwara ya raba miki, shine kawai abu.
Kin ambaci mace ta shiga mutunci.
Eh.
Ni sai in ga ban sani ba, kamar shiga mutunci, wato in na fahimta kamar shiga da ta daidai da al'adunmu.
Sosai.
To sai in ga kuma akwai waɗanda su kuma ƙabilu ne ma suna ma yawo da mu shigar da a wurinmu ba shiga bace ta mutunci.
Eh.
Amma sai ki ga wani abun da mu ake a cikin mu ko su ƙabilu masu wannan shigar ta arna ma ba sa yi. To kin ga sai in ga kamar ba shigar bace ta janyo.
Eh, na sani, ai ita mace shigan mutuncin da ake nufi, ai ita shigan mutunci, shi fa aure in ka shige shi, ka shige shi baki ɗaya, duk mutunci ne a cikinsa. Duk lamarin aure ai ka shiga ne guri na mutunci.
In na fahimce ki, kamar kina nufin akwai wanda suke shiga aure ba gaba ɗaya ba?
Ba gaba ɗaya suke shiga aure ba.
Kamar ya suke shiga?
To ai ita wata kawai tana yin aure ne, amma samarinta a titi da ƙawayenta sun fi yawa. Kawai dai namijin yana ɗan rufa mata asiri ne ta ɗauke shi, amma fa abin da take yi a waje ya fi rashin da kai da babu ma duk ɗaya.
Samari da wace ma'anar?
To yanzu ita mijinta watakila akwai da ta raina mijinta baya sakan mata kuɗin da take so. To akwai kuma wanda yana can a waje yana yaudarar ta. Kuma ya san tana da aure, ita ma ta san kuma tana da aure. To za ta biya mai tunda yana biya mata buƙata, sai a fake da ƴan uwanta ne suke mata. Kuma an san ba abin da suke mata. Danginta ba su da komi, amma wannan su ne suke ɗaukar nauyin yi mata. To ita ma tana, to kaga dama bata shiga aure cikin mutunci ba. Wannan ma ai ba shiga aure ba ce. Tun da kake a rayuwarka ka taɓa jin iyayen wanda suka yi aure ka ai yau in dai kana da mutunci, an ko mijinka ne ya ce zai kawo abokan shi, zaka iya yin shigan mutuncin a gidanka da zaka yi tsarin ko a kalma da abin da in ka gama zaka tashi ka bar mijinka. To wata fa ita in ta zauna ta dinga yin abu ma sai ka ɗauke ta wai wace iri ce ko ba lafiya. To duk irin wa'annan aure shiga cikin in dai ka shige shi, to mutuncin shi yafi yawa. Yana da yawa shigar shi na kare haƙƙinsa da dokokinsa suna da yawa. To wallahi duk su muka bari muke abin da muke so.
In na fahimce ki, kamar akwai yanzu rashin control kenan tsakanin, ko kuma in ce raba control ɗin gida tsakanin mai gida da mata.
Sosai.
Yawwa, to wannan raba control ɗin ko rashin control, mai gida baya control ɗin gidansa, ko kuma raba control ɗin, kina ganin me yake janyo shi?
Shi ma da namijin.
Tunda shi dai a rayuwar duniya namiji ya bar mace ya auro ta saboda tana da kyau, fara ce. Yana tsoro kar ya je ya taɓa ta, ta ce za ta gudu. Dama tana da wa'yansu da yawa a titi suna jiranta. Suna yawan mu'amala da abokai a ƙawaye, in kika ga zai ɓata miki na ajiye miki kaza, me ba zan miki ba. To shi kuma tunda ya ɗauka ya tuna manta addininsa, ya manta ai abin da zai ji tsoro Allah ne, in ne miki dan Allah na aure ki, kuma dama Allah ne ya ce to gwara ya batta duk abin da za ta yi ta yi. To kaga tun daga nan mace ta samu. Tun daga farko zaka ga mace kawai ta ɗauki miji in za ta fita sai ta ce masa ni fa na yi ina guri kaza ma. Ina guri kaza, a'a ƙawata ta zo wallahi kaga zan raka ta guri kaza. Mun tafi. In mota ce da ita dama kawai ta ɗauka sun fita. In kuma babu dama kawai ita ce ta zo ɗaukar ta, to dama ai shi ba shi da mutunci. Dama ƙawarta ta zo tana zuwa, to kawai shirya mu tafi. Tun tana ɗan tsoron ka tana bata gaya maka ba, tana shakka ka farko farko har an fara saka mata da Allah shirya mu tafi, to me zai miki? Dole ne? To shikenan ta haka fa ka samu dama. To tun daga nan tana ganin haka dama duk abin da ya zama wajibi a kanta ta riga ta san dama kana tsoronta, kana ɗan jin tsatsar. To shikenan sai ka bata dama. Ta samu damar da za ta ci gaba da kuma taka ka. To lamarin ku kuma ya zo sai addu'a. To irin wannan yana samun matsala mai yawa a cikin aure.
Ba kya ganin control, raba control na gida tsakanin mata wani yakan faru ne saboda ya nuna gidan yana da ƙarancin tattalin arziki, ba ya iya tafi da gidan kai tsaye, sai matar ta ba da gudunmawa mai yawa wurin tafi da gidan.
Eh. Mm. Mm.
Wani kuma a'a, yana da shi komai da komai, ba abin da take bayarwa wurin tafi da gida, sai dai ikon ta ita ma sai ya shigo ta taka rawar iko.
Eh. Eh.
To kina ganin kuma a iyayenmu na da
Eh.
wasu za ki ga ko da tafiya aikin hajji ko kuma irin mai tafiya fatauci ko wata nawa zai iya abin da ya bari in ya ƙare a ɗau abinci a rumbu a yi amfani da shi.
Mm. Mm.
Amma ba za ka ga matar tana da iko ko tana yunƙurin sai a raba iko da ita ba. To menene misali a ina ya aka yi aka haihu a ragaya misali abin ya bambanta yanzu?
Na ce maka zafafa wa mazan ne da suka zafafa wa matan da aminta wa matan. Ai amincewa mace ta ɓangaren da ba huruminta ba ai yana janyo wannan masifa. Ai
A kamar huruminta ba huruminta ba kamar ya?
akwai abin da kana da ɗan uwa babba wanda ya cancanci, kai ƙarami ne, amma kana da namiji wanda zaka iya bashi amanar gidanka a matsayin ɗan uwanka, wane zan yi tafiya, in abu ya kaza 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 ne dan Allah a duba. To ka nuna fa ƴan uwanka ba su da wani kima, ba su da mutunci, ba su da wani kima, su fa dama kaza kaza ne. To ta ya za a yi duk abin da ta ga dama? Ai in ta ga dama ma in aka ce za ta sai da gidanka kafin da dawo, in babu kuɗi za ta iya, in ya so in kana da wani ta koma. Duk aikin kaɗan da aikin mace. Tunda a yanzu mata da yawa in miji ya sake su, kafin su farga sun kwashe mai suturarsa tas, duk wani kadarar shi sun kwashe sun yi gaba da ita, saboda sun san dama can holoƙo ne, to bar su mai illa ta ƙarshe. Dama ba son shi take ba, tunda ita dama fa mace ko har yau namiji bai san wai meye so ba a gurin mace. Mace tana da lumbu-lumbu, wallahi mace ko ɗaya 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 ce, namiji bai san, har yau namiji bai san mace ba, ni a yanda nake gani.
Kina ganin mace ba ta son namiji sai ta aure shi?
Wallahi saboda buƙatar ta ya fi yawa ma yanzu shine kawai.
Ban gane buƙatar ta da
Na kuɗi. Ai yanzu majority abin da ake yi, ai aure shi don ki rufa wa iyayenki asiri da ƴan uwanki, ke ma ki rufa wa kanki. Ai dama kalle shi, kuma wallahi tana da waɗanda take so da kai take ci da su, da auren naka da kai take ci da samarinta, take musu ɗinki. Ƙarewar ta kenan.
Amma akwai namijin da shi kuma ba shi da kuɗi, ya ake haka?
To dama ita to kuma ta aure shi, to kuma da ta san hakan ba ta so tana da buƙata, to zaka ga tana yin rayuwarta a waje.
Ta aure shi kuma amma ba ta son sa.
Akwai kuma wanda in iyayenta 'yan arziki ne suna taimaka mata don a rufa wa juna asiri, to wannan zaka ga dama tana bashi mutunci yana bata mutunci. Amma dama duk macen da kaga babu mutunci tsakaninta da fa miji, ko yana da shi ko babu shi da shi, to fa dama akwai zaman da ake yi a ƙasa, ba dan Allah ake yin shi ba.
Kin ce za tana rayuwarta a waje, ban gane ma'anar rayuwarta a waje ba. Da ma'anar kamar tana da rayuwa kamar mai miji biyu.
Me miji yanzu mata ma ai miji uku ma huɗu suke yin za su saka musu kuɗi.
Shi akwai wanda shi ne aka ɗaura aure suke tare a gida ɗaya.
Eh, wannan dai miji ne na kawai su ne daman aka fita za a yi waya.
Kuma waɗanda ba ɗaura aure ba.
Ai ya fi kowane sauƙi ma yanzu a gurin mata aure. Sabgogin nan. Wallahi. Ya cin amana ba, ai ya fi komai sauƙi.
Tunda dama in dai kaga mace ba ta da shi, miji ba shi da shi, amma ƴan uwanta sun shigo shi ciki, to tana son shi ne tsakani ga Allah, suna rufa wa juna asiri. Amma mijin kaga miji yana da shi, mace ba ta ganin darajar shi, ba ta ganin darajar ƴan uwan shi, to wallahi abu ƙasa kawai kuɗinsa take buƙata, take biya wa kanta buƙatu, ba ta shi take ba.
A wannan tsananin rayuwa wani kuma ba shi da shi amma yana da ƙoƙari ya zamanto ya sauke nauye-nauyen gidansa. Shi kuma kamar matan suna yin wasu irin mu'amaloli da suke nuna kamar ba sa ganin ma abin da yake. Misali, mutum ne an san iya samunsa, an san kuma iya abin da zai iya yi, amma sai kamar abin da zai iya yi ɗin har ma ya wuce iya abin da zai iya yi. Amma kusan kullum a mu'amalolin da matarsa take masa kamar ma da banza da babu duk ɗaya. Shi kuma menene wannan matsayinsa?
Ba shi nake gaya maka ba, na ce ai majoratin ma wanzu shi aka fi. Kana zuwa ka je ka yo ƙwadagonka, ka ɗan samo albashinka, ka ajiye abin da za a ci a rufa asiri. To ita in baka biya mata abin da take so ba, wanda take so na zarra zuciyarta, to fa ba a titi kake kwana ba, in yawo kake tsirara kake tafiya ka nemo mata, ba abin da ya dame ta, ba ka da mutunci a idonta, ba ka da kima. To kuma dama duk ba soyayya bace dan Allah. Duk irin wannan, ita fa mace in tana son namiji, wallahi ko me take da shi za ta ɗauka ta ba namiji don su rufa kai asiri su zauna. Akwai matan da wallahi in suna son namiji, duk kadarar da aka ta kai su da su, in ba sun kwammace su sai da su rufa mijinsu asiri su ci ba, da iyayensu su sani ma, bare a yi musu baki ko a ce mata, a yi mata faɗa, a ce ke ko akan ɗa namiji kin kwammace ki kaza. Har yau akwai su amma ƙalilan ne. Har yau akwai su amma ƙalilan ne.
To duba da yanayin da aka shiga na rayuwa, misali namijin da yake riƙe gidansa, kullum kaya na tashi, tsadar rayuwa, a matsayinsa na shi yake riƙe gida, ko kasuwanci yake ko sana'a yake ko aikin albashi yake, duk abin da ya ƙaru na tafi da gida a kansa ya ƙaru.
To. Haka ne.
Ma'ana ita matarsa ba ta da wata matsala, duk abin da zai ƙaru a kansa zai ƙaru. Ba kya ganin wani lokaci ne ake ciki da ya kamata a ce kamar yadda Hausawa suke cewa da sabon gini gwara yaɓe, misali kowace mata ta kula da mijinta ta tattale shi, ba ta dugunzuma shi ta hargitsa shi, ko da bai sake ta yayi waje da ita ba, ya zamanto dai ta samu ma lada ta wata fuskar kwantar masa da hankali, duba da yanayin da ake ciki na tsananin matsananciyar rayuwa wadda hankalinsa ma cikakke ba kwance yake ba.
Haka ne. Gwara. Wallahi yanzu shi yake ma faruwa ga namiji, kaga yana tafe yana surutai. Kuma babu abin da yafi sauƙi a rayuwa dai a yanzu, wannan shine halin da ake ciki dai. In baka tausaya wa ɗa namiji ba mai yi dan Allah, wanda isan haƙƙin Allah a kansa yake son ya kiyaye dokokin nan yayi, har in ka saka shi ya shiga cikin wata masifa, to kai ma fa Allah ba zai barka ba. Dama ai in ka dugumzuma mijinka aka yi bi babu aya, ko da tana tunanin ita ya burge ta, ke in kin rena ni kuma ya burge ni. Wallahi shikenan, in ke kin rena ni ya burge ni, sai na janyo shi mu rufa juna asiri. Ina son wannan. Ai da Allah zai sa ma mazajen su dinga halkanta, ku ta dugunzuma sun na cikin gidan, mu kuma na wajen mu ta taimaka musu muna janyo su. Ai ba daidai kenan a gurin Allah. Tunda ke baki san godiyar Allah ba, ni kuma na santa. Tunda ke har yau baki san gwagwarmaya ba, to ke din ni ai irin wannan ma ni namiji in kina masa haka, ni ban ce kar a saki, saki ba shi da daɗi, amma irin wannan namiji ina ba shi dama. Akwai wanda na ga ya ta matarsa ta takura mai, ne mai magiya, na ce dan Allah ko ka bai ta gida ce wata 3, kai banza da su, ka ce baka garin, ka batta da iyayenta, ko kuma ka ɗan mata ƙalilan ɗaya ta ɗanɗana ta ji. To amma ko wata 3 ka batta, ko ka batta ta shekara a gida ba saki, to fa da in ta dawo gidanka ta daina maka rashin mutunci. In dai yar halacce mai kirki, sai dai in kuma wani sabon mugun abin za ta fito da shi ta yi maka lumbu-lumbu kuma ta ci amanar rayuwarka, to duk ana samu. Gaskiya ni lamarin mata tsoro ike ban daban-daban, dan ina mu'amala da su daban-daban, na san rayuwarsu, sai dai addu'a kawai Allah ya shirye mu.
Amma Hajiya, a matsayin ki na uwa, sai in ga kamar yadda kike kokantawa da yawan mata ma da ba su yi aure ba, musamman 'yan mata.
Eh. Eh.
Kamar su mata, mafi yawancin mata da suke wa mazaje irin wannan, wasu fa da 'ya'yansu su ma sun aurar da 'ya'yan.
Sosai.
Wasu kuma da 'ya'yan da suke so su aurar.
Ba ma sa gudun cewa kar ya zamanto halayyarsu ta janyo ta shafi auren 'ya'yansu. Shin wataƙila ban sani ba, wani haske zaki ba mata ta yadda zai zamanto su hango abin da kike hange musu ko su guji abin da kike guje musu?
To ita dai mace in ta yi aure ta fito, abin da ya dace ta a hankali in tana kuma gidanta da 'ya'yanta, har kika sani kika fara kai 'ya gidan miji ko suka girma a gabanki, to in baki yi hankalin rayuwar da ke ma fa abin da kike yi zaki je 'ya'yanki ne su tsinci kansu a wani gidan. To in baki iya taka birkin sai ta gidanki ba, to fa zaki taɗa wa kanki jagwal ne. Irin wannan kiga a ce uwa bazawara, 'ya'yanta shida bazawara a gabanta, duka ba aure, ko kuma yau an koro su, to ke ma kin ɗanɗana naki siyar ne, kin aikata sherin ki ne. To ke ma sai Allah kin karɓi abin da kika yi wa Ubangiji. Ba wani sakamako ba ne mai zafi, abin da kika yi wa wani ne shi ma Allah sai ya jarrabe ki da shi. To yana da kyau mace ita ma ta dinga dubawa, tana fa girma, akwai abin da za mu dinga dubawa mu dinga yin haƙuri da shi. Ina gaya wa mata duk rayuwar da ba farilla ba ne Allah ya ɗora mana shi, mu dinga haƙuri. Ko miji ne ice kar ki je gidan biki, daga baya ki je ki ala sanya alkhairi, ki ce wallahi ba komai, haka yafi min kwanciyar hankali. Duk abin da kika sani anko, in dai kina da suturar da zaki saka ki rufa kanki asiri, wallahi to ki ce na gode wa Allah ba sai na yi ba. To zaka ga ana zaman lafiya. Wallahi ai wance ta yi kaza, ni irin shi nake so. To ke in wance ta yi ki ce ba za ki ma irin shi ba, samu naki ma wanda bai ma san shi ba ki ce shi kike sha'awa, sai kiga Allah ya sa mutane kwarjinin abin nan, ke kuma nashi sun ma ya burge ki. Amma dole na yi kaza, wance ta yi kaza, wallahi ba ƙaramin rayuwar mu yake rugurguzawa ba da gasa. Kina da ɗan mijinki yana ɗan samu daidai da gwargwado, ai ƙawarki mijinta ya sai mata mota, ai kaza ne a gidanta, ai ya canja musu kaza, ai ni lesin da yake sai mata da kaza da atamfa. To akan me? Ba abin da ya shafe ni. In zan yi ƙawa da za ta saka lesin miliyan 1, to ni wallahi in na 10,000 nake ga dama in na saka, kuma in na ga dama sai na fi ki kyau. Kyau na a jiki yake, ba abin da ya dame ni. Kyau na na san Allah ya riga ya tsara min shi a jiki. Duk abin da na saka in dai zai min kyau, zai min kyau, Allah ya riga ya rubuto shi, ban ɗora wa kaina ba. To wannan duk shi yake cutar da mu a rayuwa wallahi.
Hajiya, wata fuska kuma da yake so mu kalla shine, ba kya ganin akwai matsalar?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum.
Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?